Shahararren ɗan ta'adda a ƙasar Nijar ya fito ya bayyana yanayin yadda Malam Hassan ya yi masu shishigi da kuma yanayin yadda suke ganin cewa ya kamata a ce sun kama shi da kashi har amaryarsa, duba da irin asiran da yake tonawa nasu a cikin gwamnatin ta ƙasar Nijar ta mulkin soji. To kafin dai mu je cikin labaran tsin daga dangadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Shahararren ɗan ta'adda a ƙasar Nijar ya fito ya bayyana maudu'insa na kama Malam Hassan haɗe da azabtar da shi a dangane da irin abubuwan da yake a gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin, wanda har ya bayyana cewa ba Malam Hassan za a kira shi ba, Boka Hassan za a kira shi. Duba da abin da yake yi bai kama da na malamai ba. Sai dai kuma Malam Hassan dukkanin irin abubuwan da yake al'ummar ƙasar Nijar ɗin suna jin daɗi kuma suna alfahari da shi. Duba da yadda yake sa wa gwamnatin ƙasar Nijar ɗin albarka a koda yaushe in hakan ya taso. Haka zalika kuma yake nuna irin kwaliti ɗin gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, kuma yake tsine wa 'yan ta'adda haɗe da nuna baya goyon bayan su ko ɗaya. Wannan dalilan ne suka sa 'yan ta'addan har suka fusata, suka ga ya kamata a ce sun fito sun nuna fishinsu a dangane da Malam Hassan da kuma irin abubuwan da yake suke so su bayyana rashin kyansu da daidai ɗinsu. Lallai babu shakka wannan lamari babban lamari ne a dangane da yadda 'yan ta'addan yanzu haka suka bayyana cewa za su kwamishe Malam Hassan ɗin shi da iyalinsa da ya aura a yanzu. Wanda sun ce Malam Hassan ɗin ba shi da wani abu da yake ambatawa sai irin aibatar 'yan ta'adda haɗe da aibatar ita kanta gwamnatin ta ƙasar Nijar wacce take tsohuwa, wacce ta shuɗe. Ma'ana dai ta Muhammad Bazoum, wanda su kuma suke a cikin maudu'i irin na wannan ɗin na wanda yake cewa a fito da Bazoum a sake shi da ka irin laifin da ya aikata, a mai uzuri, a mai alfarma. Hakan zai sa su ma su dawo kan hanya su daina ta'addanci. Shi ko Malam Hassan gani yake a lallai babu shakka tsayawa a biyewa su kansu 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin kamar wani ɓata lokaci ne, wanda har ya kasance yake tona asirin 'yan ta'addan haɗe da zagin su a duk lokacin da yanayin hakan ya taso. Su kuma hakan ne ba sa so wa shi Malam Hassan ɗin da irin abubuwan da yake yi. Lallai babu shakka sun ce suna kalubalantar aikin da Malam Hassan ɗin yake a cikin ƙasar ta Nijar na bayyana 'yan ta'adda ba su da gaskiya har kullum, kuma 'yan ta'addan ɓata gari ne. Sun ce idan dai har yana so ya fita daga irin wannan tarko nasu da suka ɗana mai wajen ganin cewa sun kama shi, to fa lallai babu shakka ya dakatar da abubuwan da yake yi. Kuma ya ce amaryarsa ma ta yi ganganci da ta aure shi, amma a yanzu haka za su kama shi kuma za su gurfanar da shi, wanda za su tabbatar da cewa sai sun gana mai irin wahalhalu da ukubobi daban-daban, wanda kuma suka tabbatar da hakan, kuma sun ce za su yi haka a satin nan, kuma sun tabbatarwa da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin in za ta iya ta hana su. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.